Sulaka Bahagon ɗan Najeriya, a mai lokaci abokin tafiya, ko kuma wasu suka ce mai lokaci abokin kowa. Sulaka, an san ka duniyar dambe, especially in na ce duniyar dambe, especially nan ɓangaren wato kudu. A kudu ma kuma ɓangaren Lagos. Idan na ce ɓangaren Lagos, national gidan national chairman na ƙasa, Sulaka ka yi ƙaurin suna da yawa a ɓangaren shi wannan wasa na dambe. Idan na faɗi wannan, na san mutanenmu wato ɓangaren Gurmaɗa masu kallon dambe su suka fi sanin ko kai wane ne. Ga wannan dambe ya kama tsakanin kai da Rabe Bahagon Ebola.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya 'yan kallo kudu da Gurmaɗa arewa, muna ma kowa fatan alheri da fatan an yi sallar juma'a lafiya. To wasa dai ta kama, za a yi wasa gobe da jibi.
Masha Allah.
Dambe ni da Rabe. Ba abin da zan ce, sai dai in ce Allah ya ba ko Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ɗaura ni a kan shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Sulaka, Rabe fa ba shi da kyau. In na ce ba shi da kyau, ba a zuci ba, a hannu. Kai kuma kana tafa da lokaci.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon wannan dambe zai kasance?
Gaskiya ne mai gida, ai wasa kan wasa an tashi. Mun yi wasa ɗaya da shi a nan gida.
Na'am.
Eh gaskiya.
Yanzu za a sake na biyu kenan zuwa na uku.
Eh, za a yi na biyu kenan. Eh, zuwa na uku ma.
Ya kake kallon to wannan wasa zai kaya?
Gaskiya za a yi dambe.
Kana da confidence?
Kai mai gida, ai gaskiya ina da confidence.
Wannan albishir za ka yi ma masoya na ɓangaren Jamus?
Gaskiya sai dai in ƙara cewa masoya a ƙara taya mu da addu'a. Kudu da Gurmaɗa a taya mu da addu'a, Allah ya ɗaura ni a kan shi. Nan gidana ya zo, kuma a ce ya zo gidana kuma ya tafi haka nan. Ai ya kamata a ce ko ya ne a san ya zo nan ɗin, ya zo Lagos.
Wato koya ne dai kana buƙatan a san ya zo, shi ma ya san ya shiga Legas.
Eh mana. Gaskiya ne.
Sulaka, kana da mai gida. In na ce kana da mai gida, ba ɗaya ba ba biyu ba.
Gaskiya.
Amma idan na ce kana da mai gida, masu kallo da saurare mazauna Legas sun san wa nake nufi. Wato Shema gwamnan dole ko?
Gaskiya ne.
Ya san da wannan wasa naka?
Ai gaskiya mai gida ya san da wannan wasa.
To wannan albishir za ka yi masa?
Sai dai in ce mai gida darajar Annabi za a biya mai buƙata.
Za ka iya biya mai buƙata a wasan koya?
Za a biya mai buƙata, sai dai mu ce kar a gaji da abin da ake mana. Ci gaba da taimaka mana, mu ma ba mu san ana mana ba.
Sulaka, wannan dambe ya kake kallonsa, zai ɗauki lokaci?
Gaskiya wasan nan kam ai daga turmi ɗaya zuwa biyu in Allah ya yarda.
Zai kawo ka.
Darajar Annabi ba za ma a ɗau lokaci ba zai daraja a ba zai kawo ni ko zan kawo shi.
Turmi ɗaya zuwa biyu zai kawo ka.
Darajar Annabi mai gida.
Sulaka, a ɓangaren Kano ko in ce Arewa, idan ka duba akwai 'yan tashe kamar yadda kake ɗan tashe a nan. Wato in na ce 'yan tashe, akwai shi Ramadan da ake makira da ake malakabi da ministan tsaro, da shi kuma Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda da ake malakabi da garkamin wandan ƙarfe kenan ko? Suna ƙoƙari sosai, wato in na ce suna ƙoƙari, ma'ana suna ba ku jamawa, suna ba ku gudunmuwa sosai a ɓangaren can.
Gaskiya.
Har ma ga wa'yansu 'yan dambe da wa'yanda ake ganin za a buga shi wannan dambe da su, suna daga cikin wa'yanda za a buga wannan dambe na 100,000 ranar Asabar kenan gobe da kuma jibi Lahadi. Wasu daga cikinsu na ɓangaren Gurmaɗa an tsince su a Legas. Na ji 'yan kallo da yawa suna cewa su wa'yancan da na lissafa ɓangaren Jamus su suka koro su zuwa nan wurin. Kamar gashi ana ta fafata dambe can na kuɗi da kuma dai ƙoƙari bakin ƙoƙari ana yi, amma an neme su ƙasa da sama an rasa, kuma sun zo nan wurin sun sa ku a kwali ko kuma a kwando ko a cikin buhu.
Haba
Menene gaskiyar wannan lamari?
su ma mai gida, wallahi wallahi ina gaya ma wuce ai ka ƙara ba su nan da sati ɗaya mai gida duka ya ka neme su ka rasa.
An ce nan ɗin akwai sauƙi sosai ne shi yasa suka yi ta nan.
Kai wallahi ba wani sauƙi mai gida, kawai sun zauna ne ba yacce za su. Sun riga sun kawo kansu.
Kuma yanzu shirye-shiryen ma tafiya suke yi.
Yanzu ma kana nufin har kun sallame su za su ƙara gaba?
A'a mai gida, to ai ba sa kai gayya wa'incan.
Gaskiya ne, Silaka. Silaka, an ga a baya an ga dambenka da Bahagon Alkawoji. Masu kallo suna bibiya, mun kalli dambenka a Katsina, a kaman Kano da kuma sauran wurare daban-daban, wanda damben aka daɗe ana yi bai yi kisa ba, sai a nan Legas cikin ikon Allah damben ya kisa. Wanne salo ko wanne malami ka samu wanda ya sa shi wannan dambe har ya kisa yanzu?
Gaskiya mai gida, ai shi Allah ne ya taimake shi tun a garin su ban bige ba. Wallahi Allah.
Ok, in na fahimce ka har a garin su Birnin Kebbi kenan kun yi dambe.
Eh, Birnin Kebbi.
Na'am.
Sai da na yanko shi Gurmaɗan su Bahagon wannan suka zo suka ɗauke shi. Da tun a nan yana buge shi turmi ɗaya aka yi.
Na'am. In na fahimce ka dai Silaka, yaƙin ba iya Legas ya tsaya ba kenan.
Gaskiya ne mai gida.
Gaskiya ne, dan a baya ma in ban manta ba na ga shi autan yan biyar har gida ka bi shi ka buge shi, wanda yake yana daga cikin ƙashin bayan Gurmaɗa.
Gaskiya ne, ai mu har cikin, gaskiya ne mai gida, ai mu har cikin garin nasu muke zuwa kuma mu shiga lafiya mu fito lafiya.
Gaskiya ne. So wannan albishir za ka yi ma 'yan kallo na shi wannan dambe da za a fafata gobe?
To sai dai mu ce masoya a taho saboda akwai kallo. Allah ya ba mu sa'a.
A taho a kalle ka ko a kalli Rabi?
A kalli dambe, damben da za a yi. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. Silaka, mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da saurare, a haka muka karkare wannan shiri, sai kuma zuwa anjima za ku same mu ɗauke da shi Bahagon Alkawoji idan mun same shi, da kuma aljanin Bahagon Nasarawa tare da shi Bahagon Ali Kansala da kuma sauran ɗaiɗaiku dai waɗanda za su buga dambe gobe na 100,000 idan Allah ya kai mu. Ku kasance tare da mu, ni mai gabatarwa Halilu Namu nake cewa ku huta lafiya.